الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yammacin Asabar ne 14 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1435, daidai da 15 ga watan March shekara ta 2014. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeren giyar kasusuwan ƙarishen karatun littafin Fiqh Sira, wallafan al-Ustad Dr. Zaid Ibn Abdulkarim Zaid, Allah maɗaukin sarki ya saka mashi alkhairi. Waɗannan karatuttuka da muryoyi da hotuna na karatuttukan nan ga baki ɗayansu mallaka ce ta Darul Hadisi Salafiya, wanda ke nan Gaskiya Layout a Zaria, Nigeria. Ba a yarda ma wani mutum a matsayin shi na mutum ƙwaya ɗaya ko wasu jama'a ko ƙungiya ba su ainihin kwafa ko juya ko sarrafa waɗannan karatuttuka ta kowace hanya, ta lantarki ko ta ainihin al'ada, ba tare da izini rubutacce daga wannan cibiya ba. Yin hakan laifi ne wanda ya taka dokar ainihin wato da ke kare haƙƙin mallaka wadda ainihin take sananniya a ƙasar Najeriya. Wannan karatu na fiqh sira, Malam Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani rahimahullah, babban malaminmu, shi ya kasance yana karantar da wannan littafi a zamanin rayuwarsa. Ya yi kasusuwa da dama, ya ainihin bi bayanai masu matuƙar muhimmanci a gaɓoɓi da dama har zuwa lokacin da Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa sakamakon kisan gilla da wasu ainihin wato 'yan ta'adda suka yi mishi, shi da matarsa Ummu Abdulbarri da ɗansa Abdullahi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓe su a matsayin shahidai, ya faɗaɗa kabarinsu, ya sanya ya kasance musu raudatun min riyadil janna. Muna kuma fatan Allah ya ainihin maye musu abubuwan da suka bari na karatuttuka da 'ya'ya da zuriya da ainihin wato ba manhaji na addini. Allah ya sa mu cika da imani. Idan jama'a masu bin wannan karatu ba su manta ba, muna karatu ne akan fiqhu sira wanda ke cikin wato a yaƙin da aka fi sani da suna Ghazwatu Mu'ta. Wannan yaƙi mai ban mamaki wanda a zahiri babu takafu'i, babu wato daidai wa daida tsakanin sojojin musulmai wanda ba su wuce guda 3,000 ba da sojojin kafirai mutanen ƙasa ainihin wato Suriya, Kiristoci, waɗanda su kuma sun fi mutum 200,000. Wannan yaƙi ya faru kuma Allah cikin nasararsa, Allah cikin tsarinsa ya baiwa musulmai nasara duk da ƙarancin yawansu da ƙarancin shirinsu idan an gwada su da waɗannan kafirai. To mun kawo ƙarshen bayani akan yaƙin da irin abubuwan da suka faru tun daga tafiyar su waɗannan sahabbai da abubuwan da suka faru na ganin yawan da suka yi na kafirai da shawarar da suka yi ko dai su canza salo ne ko a rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saƙo wanda za a ji ra'ayin shi game da ko a yaƙin nan ko ka a yi. Daga ƙarshe suka tabbata akan lalle za su je su yaƙin nan don abin da ya fito da su shine neman shahada ko kuma ɗaukakan musulunci. Duk wanda ya faru nasara ce. Da haka suka wuce suka je aka fafata a kashe dukkanin kwamandoji guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa. Khalid ibn Walid ya anshi shugabanci bayan an yi shawara. Daga ƙarshe Allah cikin hikimarsa ya ba shi nasara sakamakon addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mushi. Sannan kuma Allah ya ba shi nasarar dawo da sojojin musulmai ba tare da wani ya tare su a hanya ko ya nemi ci musu zarafi ko kuma ya ga wallansu ba. Yanzu za mu shiga kai tsaye inda Mala ya ce ma yustafadu min ahdathi hadhihi al-ghazwa, fiqhun da za a iya fitarwa daga cikin abubuwan da suka faru a wannan yaƙi na Mu'ta, menene fiqhun da ke cikin shi, wanda dama kuma fiqhun shine abu mafi muhimmanci game da littafin. A taƙaice Professor Zaid ya ce al'ula, abu na farko da za a iya fitarwa daga wannan yaƙin shine Anna maqtalar rusuli jarimatun min akbaril jara'im. Kashe 'yan saƙo babu shakka laifi ne daga cikin mafiya girman laifuka. Faqad jara al'urfu ala anna rusula la yuqtaluna. Al'ada ta gudana a dukkanin al'ummai da dukkanin zamuna cewa ko da akwai yaƙi tsakanin sarkiwa ne da sarkiwa ne, ko ƙasawa ne da ƙasarwa ne, ko hukuma kaza da hukuma kaza, idan aka aiko ɗan saƙo, ambasada ko jakada ko safir, dan ya zo ya kawo saƙo, ko da na cewa ne ga munan tafa za mu kawo muku hari, aka aiko shi daga wannan gari ya zuwa wancan gari da suke gaba, al'adar dukkanin al'ummomi ta tafi akan cewa ba a kashe wannan ɗan saƙo. Za a karɓi saƙon, za a baƙunce shi, za a marabce shi, za a ba shi wurin kwana, za a maishe shi inda zai tafi cikin aminci. Musulunci da ya zo kuma ya tabbatar da wannan ƙa'ida da Allah yake cewa wa in ahadu minal mushrikina istajaraka fa ajurhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi zai makwabce ka, to ka bashi wannan maƙwabtaka har ya ji zancen Allah, sannan ka maishe shi cikin amincin shi. Ma'ana yanzu a nan da muke karatu na musulunci a wannan makaranta tamu mai albarka, sai zama kana da wani aboki Kirista ko Bayahude ko ma wani ɓatacce a cikin musulmai, ko da ko ɗan Shi'a ne ko wani ainihin wato ɗan bid'a wanda yake yana da munin bid'a, sai ya nemi cewa yana so ya biyo ka ya ji irin karatunku, shikenan sai ka taho da shi. In ka zo ka yi ma mutanen da suke gudanar da wannan wajen bayani cewa wannan abokina ne kuma ga irin shi ya zo ya saurari karatu, sai a bashi wuri ya zauna, kuma babu abin da za a mishi, ba wanda zai takale shi ko ya soki aƙidar shi suka irin ta tsokana, babu wanda zai mishi magana banza ko ya ci zarafin shi. In ya gama kuma ya tashi ya tafi inda yake da aminci, in ta kama a raka shi ne a raka shi, ya shigo ƙasashen musulmi ko anguwanninsu ko gidajensu ko wuraren da suke harkokinsu, duka wannan ya halasta kuma babu abin da za a yi mishi. Wannan shine ka'idar da al'ummai suke a kanta kuma musulunci ya tabbatar da ita. Ina fata mun gane wannan. To wannan a haditha ta gazwatu Mu'ta, dama abin da ya faru da ita kenan. Mun ji cewa kashe wannan ɗan saƙo da aka yi, wanda karya irin wannan ƙa'idoji ne na alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa. Walakin ladina, walakin man ladina lahu fala khuluqa lahu. To amma mutumin da bai da addini to bai da hali, ba shi da tabbas, bai da amana. Da haka rashin addinin su waɗannan kafirai sai ya ba su dama suka kashe wannan ɗan saƙo, suka saba wa ƙa'idar take sananniya a wajen kowa. Faqad aqdama Shurahbil al-Ghassani ala qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga sai wannan mutum mai suna Shurahbil al-Ghassani kawai ya ainihin wato yi gaban gaɗin shi, ya kashe ɗan saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sabran, ta hanyar kama shi da ɗaure shi da kuma sanya takobi aka sare mishi kai kamar yadda muka ji. Walam takun hadhihi al-jarima liyasquta ar-rasul sallallahu alaihi wasallama anha. Kuma irin wannan laifin sam ba zai yi manzon Allah ya shiru akai ba. Faqad ba'atha hadha al-jaysha al-kabira min ajali maqtali hadha ar-rajul al-muslim. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya aika da sojojin musulmai, wannan runduna mai girma, sanadiyar kashe wannan bawan Allah guda ɗaya, wannan musulmi guda ɗaya da aka kashe, a sanadin shi ne aka yi wannan yaƙin. Wannan mutumi allazi yahmilu risalata rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ila azimi Kisra, wannan mutumi da ke ɗauke da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga shugaban azimi Busra, zuwa ga shugaban wannan gari na Busra. Da haka wannan ita ce ka'ida jama'a, har yanzu ita ce ka'idar da addinin musulunci yake a kai. Duk ɗan saƙon da aka aika shi wani waje, idan ya je mutanen suka ci amanar wannan alaƙa ta tsakanin ƙasa da ƙasa da ke tsakanin al'ummomi, suka kashe shi, to wannan kaɗai ya isa ya sa a yaƙi. Shine ba a kashe ɗan saƙo, ba a cin zarafin shi, ba a muzanta mishi, za a yi mishi duk abin da zai zama na mutunci da girmamawa da liyafa, ya koma zuwa cikin mutanen shi lami lafiya. Kaga a wannan zamani abin takaici, Yahudawa suke riƙe da irin wannan alƙawarin. Yanzu duk inda ba Amurka yake, idan aka ci zarafin shi to sai inda ƙarfin gwamnatin Amerika ya ƙare.
Amma gwamnatoci irin namu babu abin da ya dame su da daraja al'ummarsu da kuma rantsuwar da suka yi na za su kare haƙƙin al'ummominsu, ko da irin abin da suka iman da shi ne na constitution, na dokar ƙasa. Yana ɗauke da waɗannan ƙa'idojin. Duk wani shugaba da za a bashi executive, gwamna ne ko shugaban ƙasa, sai ya rantse da Allah ko kuma ya rantse da irin addinin da ya yarda da shi cewa zai kare mutuncin 'yan Najeriya da dukiyarsu da rayukansu da duk abin da ke da alaƙa da ci gabansu, bakin rai bakin fama. Da haka za a ce mashi shine chief security officer, shine babban jami'in tsaro na ƙasa gaba ɗaya ko na jiha gaba ɗaya. Amma abin takaici shine san ba sa cika wannan alƙawarin, kamar da muke gana abubuwa suna faruwa a ƙasarmu. To ya kamata shugabannin da suke irin wannan su ji tsoron Allah su daina. Jagororin cikin al'umma da suke irin wannan cin amana ta al'umma su ji tsoron Allah su daina. Wannan muguwar cin amana ce. A ce an baka amanan mutanen ƙasa, ana ta kashe su, kai kuma kana ta biki, kana ta yawo a gari. Ana ta cin zarafinsu, ana muzanta musu, kai kuma kawai kana ta shargallanka, babu abin da ya wannance ka. To idan suka karewa za ka mallaka kenan? Ba ka da ainihin wato mutunci a shugabancinka sam idan baka kare mutuncin al'ummarka ba. Da aka ga shugabanninmu duk da suka je ake rena su a cikin ƙasashe ko a wajen tarurruka na duniya, sam ba a ganin mutuncinsu, saboda a ƙa'idar da ake raye a duniya ma su marasa mutunci ne, ba ma zo kan addini ba. Kowane shugaba da zai je wurin nan yana alfahari da cewa ya kare wa mutanen ƙasar shi iyaka abin da zai iya na mutuncinsu da addininsu da tattalinsu da zamantakewarsu. Yaro ɗan ƙanƙani in ya ɓata a ƙasashen Turawan nan, an dinga ainihin wato zabari kenan ana neman shi, sai an fawwala dukkanin jami'an tsaro sai sun nemo ina yake ko da gawar shi. Amma mu sai a sace wannan yau, a kashe wancan yau, a kashe ɗaruruwa, a kashe ɗaiɗaiwa, a kashe manya, a kashe ƙanana, a kashe yara, a yi duk abin da aka dama, babu wani jami'in tsaro da zai bi sawun menene. Sai dai kawai a fito rediyo a ce an yi Allah wadai. Allah wadai kaɗai bai isa. Wannan Allah isa ce kenan irin ta yara wanda ba sa yin ta sai san bar sahatul harb. To shi saka ga waɗannan shugabanni ba su da mutunci a idan talakawan, kuma ba su da mutunci a idan duniya, har a gun waɗanda suka fi su kafirci. Domin waɗannan da suka fi su kafirci, shugabannin kafiran duniyan nan, duk da kafircinsu suna waffara ma al'ummarsu irin waɗannan ri'aya, irin wannan kulawar suna baiwa al'ummarsu ita. Za ƙasashe irin na Ingila, duk mutumin da ba shi da aikin yi, to akwai abin da gwamnati take ba shi wanda zai ishe shi rayuwa irin ta talaka, tun daga wurin zama da abinci da sauran social welfare na kulawa da lafiya da tsaron shi. Amma mu fa, an ce a hana bara a wuri kaza, amma ko ba a samu masu baran alternative ba. A hana sana'a iri kaza ko a tada kasuwa iri kaza, ba a samu masu yin kasuwanci da neman abincinsu a wurin wani alternative ba. Ma'ana duk abin da ma za a yi da ake ganin wannan ci gaba ne, ba a tunanin meye aƙiba, menene zai kai ga wato cutarwa ga 'yan ƙasa waɗanda suke moriya wannan harkar, ba a tunani. In an ce za a rushe wani waje ko za a tada wata kasuwa ko za a canza wani yanayi na wani gari, ba a tunanin meye awaƙib na mutanen da suke zaune a wurin ko suke sana'a a wurin. In ma an kawo compensation da za a ba su, wasu macuta ne za su cinye kuɗin gaba ɗaya, ko kuma su ba su wani abu da bai kai ya kawo ba. Duk irin waɗannan abubuwa haka suke faruwa a ƙasar mu. Gashi nan muna kallon su, suna kallon mu. Muna fata, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gyara mana wannan ƙasa tamu. Amma ya kamata mu sani mu talakawa cewa wannan ƙasa ba taɓa gyaruwa ba sai mun gyara kanmu. Wannan shine ƙa'ida. Karanta koda nan kusa Sharhul Aqidat Dawiya na Man Nasiruddin Albani, da ya zo magana akan gabar take cewa mu muna ganin cewa a aƙidar mu ta Ahlus Sunna ba ma ganin halascin yi wa shugabanni tawaye. Muna ganin dole a yi musu da'a, dole a musu biyayya, kuma a musu addu'a Allah ya gyara su. Da ya sauke lamba sai ya ce wannan shine aƙidar musulmai. In ka bi gaba da tarihin musulunci, abin da ya nuna kenan cewa za a yi wa shugabanni da'a. Sannan mu sani da cewa baya cikin musulunci tawaye ma shugabanni da zub da jini don kawo gyara da kuma juyin mulki. Ya ce duk wannan baya cikin ainihin wato tsarin musulunci. Sai ce tsarin musulunci kawai shine mutane su gyara kansu, sai Allah ya kawo musu canji gaba ɗaya. Kowa ya gyara laifin da ya san yana yi a aƙida da manhajin rayuwarsa da tattali da zamantakewa da ibada. Kowa ya gyara nashi kuskuren, Shikenan sai Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Dan shine sunna Allah da ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane yanayin da suke ciki sai sun canza daga yanayin da suke. Idan suna yanayi ne na alkhairi, Allah ba zai canza musu ba sai sun koma na sharri, kamar yadda ya masaba laqad kana li sabain fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqillahi washkuru la. Da suka zo fa'aradu ko suka kau da kai, sai Allah ya canza musu daga alheri zuwa muguwar rayuwa. Haka nan to Allah baya canza mutanen da suke cikin bala'i sai sun canza zuwa sun zama mutanen kirki. Da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka da kewayen Jaziratul Arab gaba ɗaya, ana cikin muguwar rayuwa ce ta barna a cikin wato tattali da tsarin zamantakewa, babu irin saɓon da ba a yi, babu irin barnar da ba a yi, babu irin maguzancin da ba a yi. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi ta ƙoƙarin gyara al'umma har aka samu wannan ɗabaka da ake ce masahabbai sun gyaru, sai Allah gaba ɗaya canza al'ummar duka zuwa wata al'umma da ba a taɓa ganin al'umma mai nagarta irin ta ba. To wannan ita ce sunna Allah a kowane zamani. Da haka mu talakawa mu daina kawai tsayawa akan suka da criticizing ɗin shugabanni, mu ma mu gyara kan mu tukuna. Shine alamar da gaske muke neman canji. Amma kai a inda kake a matsayinka na talaka ba kai ƙoƙarin gyara komai ba, kana jira kuma wani ya gyara, ba zai gyara ba. Domin su ɗin nan ɗaiɗaiwa ne daga cikinmu aka ba su ainihin shugabanci. Da aka gansu ga su nan qaumun min jildatina wa yatakallamuna bi lisanina, mutane ne masu irin fatar jikinmu, masu magana da irin harshenmu, amma kuma babu irin zaluncin da ba su mana. Allah ya shirya da mu. Athaniya, gaba ta biyu daga cikin fiqhun da ke cikin wannan ainihin sira ta gazwatu Mu'ta shine ce kanat gazwatu Mu'ta fatihatan liliqa'il muslimina birrum. Yaƙin Mu'ta ta zama ita ce ƙofa da ta buɗe karo karo da karo tsakanin musulmai da Rumawa, wa mujahadatihim fi sabilillahi, da kuma jihadin da aka yi ta yi na ainihin ɗaga kalmar Allah, haisu tamma lintisaru alaihim, yayin da nasara ta tabbata a kansu, wa ikhrajihim min ardi Sham, aka fitar da su daga ƙasar Sham kulliha, gaba ɗayan ƙasar Sham, wa tahwiliha ila biladin islamiyyatin, aka juya ƙasar Sham ta zama ƙasar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gasgata shi akan irin abubuwan da ya faɗa cewa Sham za ta kasance gari ne na musulunci, daga nan ne ma masu taimakon addini za su fito. Da haka malaman musulunci birjik sun fito da ƙasar Sham, su Imamun Nawawi, su Ibn Taymiyya, duka waɗannan Shamawa ne. Ina fata mun gane wannan. Ya gasgata ainihin wato abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da ake yaƙin Khaibara, lokacin da ake tona wannan ainihin Khandaq ɗin, amin ya gazotu Khandaq, da aka zo ana cikin tonar rami aka tarar da dutse. Wannan dutse kowa ya kasa fasa shi, sai da aka je aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da kanshi. Da ya zo ya ɗauki ainihin abin buga, abin kamar gatari ko diga, ya sara gatarin ya tsalle, dutsen bai fashe ba. Sai ce an nuna min mun ci Sham. A lokacin munafukai sai suna zunɗan juna, ce kaji muna nan an tare mu, amma yana cewa mun ci Sham. Domin a lokacin, kamar da muka faɗa a baya, waɗannan Rumawa, waɗannan Turawa mutanen Sham su ne super power, sun fi kowa ƙarfin komai a lokacin a duniya, ƙarfin makamai, ƙarfin technology, ƙarfin ilimi, ƙarfin zalunci, komai sun fi kowa. Da haka ana ganin ya za a ce waɗannan 'yan ƙauyawa mutanen Larabawa, mutanen Makka da Madina, waɗanda ma yunwa cikinsu ma ba su iya maganinta ba a lokacin, waɗanda ma aka kore su suka bar garin da suke, su ne za su iya ja da waɗannan mutanen? Abin da ake gani a lokacin kenan. Da haka munafukai da suke wurin sai suka fara dariya, suna ganin ai wannan zoliya ce kawai. Amma sahabbai, tunda suna da imani, suna da ƙarfin imani da yaƙini game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka gasgata wannan abu. To shine Allah ya gasgata wa musulmai wannan. Aka yi wannan karo na farko, aka sake yi bayan zamani a lokacin Sayyidina Umar. Allah cikin ikonsa aka buɗe ƙasar Sham. Kwamandoji irin su Amr dan As su ne suka maida ta ƙasa ta musulunci tsantsa. Da ƙarshe ma ta zama ita ce cibiyar gwamnatin musulunci. Zamanin daular Banu Umayya, Umayyawa suna da cibiya ne a ƙasar Dimashq Sham. Har yanzu duk da wannan yaƙe-yaƙe da ake ta yi a ƙasar Sham na yaƙin basasa, akwai ma'alim, alamomi, landmarks na cewa wannan gari ko wannan ƙasa cibiya ce ta musulunci mai girma.
Daga ciki akwai shahararren Aljami'ul Umawi wanda ke birnin Dimashq, da babban maktaba ta Al-Maktabatu Zahiriya, library ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin libraries a ainihin wato ƙasashen musulmai. Muna fata Allah ya kawo mutanen Sham musulmai ɗauki daga abin da ke faruwa a ƙasashensu na wannan mummunan zubar da jini da ta'addanci akan garuruwa da ainihin wato dukiyoyi da rayuka da 'ya'yaye da mazaje. Allah ya kawo musu ɗauki kamar yadda muke addu'a kuma Allah ya kawo mana ɗauki a wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya, wanda ya zama ƙasa ce yanzu take an galabaice mu, ana ta cutar da mu. Allah ya shirya da mu. Thalitha, gaba ta uku daga cikin fiqhu sira a gazwatu Mu'ta shine fi tawliyatir Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama li Zaid ibn Haritha qiyadatil jaysh wa huwa min al mawali, ma anna fil jaysh ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa fihi aidan Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma wa Abdullah ibn Rawahata radiyallahu anhu wa ghayruhum. Yudilluna hadha ala adam i'tibar al-qabilati aw al-qawmiyya fi mizan at-tafaduli. Yace a cikin tawliyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li Zaid ibn Haritha, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa Zaid dan Haritha babban kwamanda na wannan runduna, ya bashi qiyadatul jaysh, shine ya ainihin shugabanci wannan sojoji, wa huwa min al-mawali, alhalin Zaidu ɗin na daga cikin bararrun bayi, wato waɗanda a cikin ɗabakan mutane a social class ba a ganin su a matsayin su ne na kan gaba, ba ɗan kowa ba ne, bararren bawa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin yanta shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ma danganta Zaidu ne da cewa Zaidu ɗan Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nemi mishi auren Zainab, wadda daga baya Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce Zaidu ya sake ta kai kuma ka aura. Falamma qaza Zaidu minha watara zawwajnaka hako. Allah ne ya zo ya hana cewa a dinga ce ma wane dan wane matuƙar ba baban shi ba ne biologically, cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Kar ku sake kiran wani da sunan dan wane matuƙar ba dan shi ba ne na jini. Aka hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi yawo da Zaidu ya ce Zaidu ɗana ne, lokacin da iyayen shi suka zo suka ce a bashi su, a bashi, a ba su shi. Manzo Allah ya ce ya bi su, ya ce a ya zaɓi ya zauna a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawa fiye da ya bi iyayen shi a matsayin ɗa. Da manzo Allah ya ji daɗin wannan sai ya yanta shi, ya hau da shi doki, ya yawo da shi a garin Makka, ya nuna mutane a garin Madina, ya nuna mutane cewa shi wannan ɗana ne. To sai Allah ya saukar da wannan aya ya hana wannan. Bayan da Allah ya hana wannan abun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar shi, har ce mishi ake hibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, badadi ko masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan bawa duk da haka bai kai darajar sauran mutane ba, domin a social class na mutane duk wanda ya taɓa yin bauta ba zai kai darajar ɗa wanda yake ɗa gama gari ba, ɗa wanda yake cikakken ɗa ba. Don haka a cikin wannan runduna akwai Ibnu ammi, ma anna fil jaysh Ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akwai ɗan baffan manzan Allah, ma'ana cousin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Ja'far Ibnu Abi Talib. Abu Talibin babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan uwan baban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma marikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ja'far ɗin nan babban mutum ne ba Quraishi, kuma dan uwa ne na jini makusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma da haka manzan Allah ya daura wancan, bai daura shi ba a matsayin shugaba wanda yake ainihin wato na gaba ɗaya. Har mun ji a baya cewa da aka ce wane ne shugaba, Ja'far ɗan Abu Talib abin farko bai mishi daɗi ba, ya miƙe ya ce ya za a ce wane ne shugaba bayan ina nan wajen? Manzo Allah ya ce mishi ka yi haƙuri, baka san me ya fi alheri ba, ya ko haƙura. Sannan wa fihi aidan, a cikin wannan runduna har ila yau akwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Akwai babban sahabi Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai da suka fi kowa sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin abadilatu thalasa, sahabbai guda uku, Abdullahi, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Zubair da ainihin Abdullahi dan Mas'ud, wanda ake ganin su manyan malamai a cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin sahabbai masu falala ƙwarai, Abdullahi dan Umar. Kowa ya san waye Abdullahi dan Umar. Yana cikin wannan runduna amma a matsayin gama garin soja.
Wa Abdullahi ibn Rawaha, akwai sahabi Abdullahi dan Rawaha, yana daga cikin annuqaba, waɗannan wakilai da mutanen Madina suka naɗa cewa su tafi Makka su je su yi mitin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su gaya mai cewa ga wani sabon iktirahi ga tai, tunda mutanen Makka sun hana ka yin addinin ka yadda ya kamata, ka tashi ka dawo garinmu, mu za mu baka damar ka yi addinin ka kuma mu kare ka. Waɗannan nuqaba ɗin an zaɓo su ne kowace ƙabila daga cikin mutanen Madina suka kawo wanda suke ganin shine zai iya wakiltar su a ra'ayi. Kaga babban mutum ne kenan. Kuma su ne kenan suka initiating ɗin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Babban mutum ne ko? Shi ma yana ciki. Amma aka ba wancan Zaid dan Haritha commander. To wannan da abin da Annabi yayi a nan wajen. Wa ghairuhum, akwai wasu sahabban manya waɗanda ba wannan ba. Me wannan ke nuna mana? Yudilluna hadha ala adami i'tibari al-qabila aw al-qawmiyya fi mizan at-tafadul. Wannan ya nuna mana cewa a musulunci ba a kallon kabilan mutum ko kuma ƴan uwan shi ko dangin shi ko garinsu. Wannan ba shine ma'aunin fifiko ba a musulunci. Kabila kaza ba tafi kabila kaza ba, yare kaza bai fi yare kaza ba, mutanen gari kaza ba su mutanen gari kaza ba, kalar fata kaza ba tafi kalar fata kaza ba, duk ɗaya ne a gurin Allah sallallahu subhanahu wa ta'ala. Duk ɗaya ne a cikin irin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Me hanyar tafaduli? Shine tsoron Allah, wanda gashi mala ya ce kama qala ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku mutane, ku san da cewa Musa Allah mun halicce ku ne min zakarin, daga mutum namiji guda ɗaya, Annabi Adam alaihi salam, wa untha, da mace Hawwa, uwan mutane gabaki ɗaya, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, ko muka sanya ku ku zama dangi dangi da kabila kabila, lita'arafu. An yi haka ne don ku gane junanku. Ya tabbata a cikin hadisi na al-Imam al-Hakim a cikin ainihin Mustadrak cewa sanda Allah ya tashi halittar Adamu uban mutane, sai da aka ɗebi kowace irin ƙasa, a ɗebi fara, a ɗebi ja, a ɗebi marmara, a ɗebi mai dutse dutse, a ɗebi rairayi, yashi, kowace irin nau'in ƙasa sai da aka haɗa gaba ɗaya aka cura sannan aka yi shi. Da aka sai ya zama wannan kaman shine asalin farkon wato madda da za ta ba da dama 'ya'yan shi zama mabambanta, saboda kowa zai iya biyo halitta ce daban-daban ko kuma yankin ƙasa daban-daban daga cikin asalin mahaifinsa. Kamar yadda kuma ya tabbata cewa duk ɗan da za a halitta daga mani sai an taro gabaki ɗaya dangin shi. Allah maɗaukin sarki cikin hikimarsa sai ya taro gaba ɗaya dangin shi, an haɗa curin ƙwaya halittar su wuri ɗaya, sai a tsakura sai a ƙera shi. Da haka sai ya zama zai iya yin kama da kowa a cikinsu a hali ko a ɗabi'a ko a surar jiki ko tsayi ko tsawon rayuwa ko take-take, komai zai iya yin kama da wani wanda ba a sani ba a ainihin wato kusa-kusa da ake gani. Hala an tsakuro wanne da ya rayu fiye da shekara 500 ko shekara 5,000. Duk wannan ya tabbatar da tsari da hikimar Allah wajen halittar mutane ko? To amfanin shi kenan a gane hikimar Allah da ya yi mutane daban-daban, don gane wannan ɗan uwanka ne, wannan ɗan garinku ne, wannan yana jin irin yaren da kake ji, wannan ya fito daga irin yankinku. Ba za ka gane haka ba sai ka je inda mutane suka haɗu daga jinsiya daban-daban, kama aikin haji. Idan kana cikin taron jama'a a wata ƙasa, ko ka je wani conference a wani waje, ko ka je wani taro, ko kai ɗalibi ne a wani jami'a ko wani cibiya na ilimi a wata ƙasa daban, in ka ga wanda irin suturar da kake sawa ma sai ka ga ɗan uwa. In ka ga wani ya taɓa zuwa garinku ma sai ka ga ɗan uwa. In ka ga wani ya taɓa sanin wani ɗan garinku, wannan ma sai gan shi ɗan uwa ne. Balantana ka ji yana jin yarenka, balantana ka ji yana amsa irin sunanka, balantana ka ji yana cin abinci irin naka. To shine amfanin lita'arafu. Galibi mu da muke zaune a nan cikin 'yan uwanmu gaba ɗaya Hausawa da Yarbawa da Fulani da ire-irenmu haka, to ba ma gane irin wannan kwatancen. Da dakta za mu ba shi dama ya mana ta'aliki akan wannan, su da suka je ƙasashen waje suka rayu zai iya gane wannan. In ka je wani wuri kana musulmi inda baka tsammanin ganin musulmi, in ka ga wanda kamar musulmai kawai sai ka je kawai ka ga ɗan uwa. Haka in ka je wani wurin da baka tsammanin zaka ga mai kama da baƙin fata, in ka ga wani koda ba ɗan Najeriya ba ne sai ka ga ɗan uwa. To shine ma'anar lita'arafu. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan kawai shine amfanin bambancin da ke tsakaninmu. Da Allah ya ga dama sai ya yi mu gaba ɗaya yadda kaga 'ya'yan gero, yadda kaga ƙwaye gero, in ka ɗebo su duka irin su ɗaya. Da sai Allah ya yi mu kaman yadda ake yin kajin turawa na cloning ɗin nan, duka irin su guda ɗaya. Amma Allah bai ga dama haka ba.
Saboda wannan hikimar sai ya mu haka, inna akramakum indallahi atqakum. Amma dai ku sani wanda ya fi ku daraja a gurin Allah shine wanda ya fi ku takawa. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah masani ne kuma mai ba da labari ne akan ilmomin da mutane ba su taɓa jin labarin irinsu ba. Wannan aya ce a cikin Suratul Hujurat, aya ta 13. To a nan ne nake so in ce jama'a, Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya sa ya huta. Babu shakka a lokuta da dama ya ta yin bayani akan irin waɗannan ƙa'idojin game da zamantakewan mu a nan a Darul Hadith da kuma hulɗar mu da sauran mutane a wajen Darul Hadith, cewa mu gane cewa duk mutumin da ka gan shi ka ba shi mutunci a matsayin shi na mutum, domin Allah ya riga ba shi wannan daraja, darajar nan ta ɗan adam da Allah ya ba shi cewa walaqad karramna bani adama, ka ba shi ita ko da baka san ya da wata daraja ƙari akan kasancewar shi mutum ba. Kuma ka sani da cewa wanda Allah ya ba shi ɗaukaka to dole ka girmama wani ɗaukaka da Allah ya ba shi akan kome. Kuma mun gani a aikace yadda Malam Albani ke girmama mutanen da suke ɗaukaka, sawa'un sarakuna ne su, 'yan siyasa ne su, malamai ne, ko ƙanƙanin yaro ne Allah ya bashi darajar ilimi, za ga Malam Albani ya san darajar shi. Musamman mutanen da ya san cewa suna da ƙoƙari wajen gwagwarmaya wajen ɗaukaka addinin Allah, ko a ina suke. Malam Adama gashi nan zaune ba dan yana nan ba, tun kafin mu san shi muke jin sunan shi a gurin malam. Me yasa malam yake ambatan shi? Saboda ya sanu akan taimakon addini. Akwai mutane da dama a cikin wannan al'umma tamu waɗanda wasu ma matasa ne, masu wa'azi, wasu masu karantawa ne, wasu ba ma masu sani, sai dai mu ji labari a wani waje. Malam Albani kan kira su ya musu nasiha, ya ba su ainihin wato shawarwari, ya ba su littattafai, ya sa su akan hanya, ya ɗora su akan turba, ya anshi lambobin wayansu saboda ittisalat. Wasu ma sai da ya mutu sannan muka ji labari. To ya kamata mu da muke da hadisi mu san wannan ita ce ka'ida, cewa mutane suna da daraja, darajar su asali iri ɗaya ce saboda dukansu mutane ne. Me ke ƙara wani daraja shine abin da ya ƙara akan kasancewar shi mutum. Farko musulunci, sannan imani, sannan takawa, sannan ilimi, haka dai daraja daraja. Kowa ya sani Malam Albani yakan faɗa nan ya ce a Darul Hadis kowa ɗaya ne, babu wanda zai samu ɗaukaka sai wanda ya karatu. Da haka kun garan da kuke ganin su ƙanana na Albani Science, to wallahi watakila a cikinsu wani sai ya fi kowa ɗaukaka a nan. Kan mu ga mu ne ɗaliban da Malam Albani ya mutu ya bari, ɗaliban shi na kai tsaye. Akwai wasu wanda suke ɗaliban baya-baya ne, za su taso, za su yi wannan karatu, za su yi wannan ilimi. Idan Allah ya ba su taimakon shi suka zama sun jajirce akan wannan ilimi, za su ɗaukaka fiye da mu. Kowa ya sa wa kanshi wannan, ko kana raye ko baka raye. Kar ka zama wai kai kana da irin matsalar ta samu ƴan uwan mu Ahlus sunna yan izala, tunanin tunda dai da ni aka fara, ko tunda dai wannan yanzu ya taso bai isa ba. Wannan mugun tunani ne. Malam Albani ya yi iyayen shi ya kawar da wannan tunanin daga cikin kwakwalwar mu. Ya kamata mu dinga wa kanmu karatun ta nutsu cewa takawa ɗin nan da ilimi da lizamtar hanyar Allah su ne hanyoyin da suke ɗaukaka mutum yana raye ko ya mutu. Kowa dai ya ga yadda Allah ɗaukaka wannan bawa na shi Malam Albani. Me ya manta a duniyar nan? Babu abin da ya manta. Ya yi iya aikin da Allah ya kawo shi duniyar nan ya yi shi, kuma ya gama shi tsaf ba tare da ya canza ko ya rage gudu ko ya rage ainihin kaimi akan abin da aka san shi ba. Da haka muna fata Allah ya karɓi ayyukan shi na alkhairi, Allah ya kau da kai daga kurakuran shi, Allah ya ɗaukaka darajar shi. Ya Allah, wannan da'awa ta salafiya da ya ɗaura ɗan baɗinta, Allah ka sa ta kai fiye da inda yake tsammani. Allah ka ci gaba da maye mishi ladan sadakatul jariya da ya bari a baya har ran da za a hura ƙaho. Wannan gaba jama'a tana da matuƙar muhimmanci mu ƙara kallanta jama'a, cewa 'yan adam darajar su iri ɗaya ce asalinsu. Me yake ƙara ɗaukaka su shine ilimi, shine takawa amin tukun na farko. Wanda ya fi jin tsoron Allah to a wurin Allah shi ya fi. Shi yasa aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wani mutum ya wuce, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito, sai manzon Allah ya ce wannan wani irin mutum ne? Wani ne mutsu mutsu, ba shi da wata alama, wata karama da gaskiya wanda mutane suke ganin daraja a duniya. Sai aka ce wannan ai shine mutumin da madfu'un bil abwab, wanda ake hana shi shiga ƙofa. Duk inda aka je zama akwai ka'ida sai su wani za su shiga, ba zai samu shiga ba saboda bai da kimar shiga wajen. Duk inda ya nemi alfarma ba za a mishi ba, duk inda ya je neman bashi ba za a bashi ba, duk inda wanda ya tura shi neman aure ba zai samu wannan auren ba. Sai annabi ya shiru. Sai wani kuma ya wuce, manzo Allah ya ce wannan fa ya kuke lissafa shi? Aka ce ai waɗannan su ne waɗanda ake wa alfarma, su ne waɗanda in sun je neman abu za a musu, Su ne waɗanda an gansu za a ɗaga musu ƙafa, su ne waɗanda suke da ido na a kalli mutane a cikin al'umma. Manzo Allah ya ce to wallahi irin wancan ƙwaya ɗaya da ya wuce kuke ganin wai ba wata tsiya ba ne, a wurin Allah ya fi irin wannan cikin duniya. Cikin duniyan nan fa gaba ɗaya jama'a. Ko a yanzu mutanen duniya wajen biliyan 7 ake cewa ba, biliyan 7 ko? To kaddara cikin duniya na yanzu kawai, ba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wani ƙwaya ɗaya ya fi su. Da haka ashe ba wai mazhar ba ne, shine abin da ke zuciyarka na lafiyayyen imani da lafiyayyar aƙida da asalin ƙauna madaidaiciya ga mutanen kirki, Annabi da sahabbai da Ahlul Baiti, da ƙoƙarin iltizami da addini da kamanta aikin gaskiya, shine abin da zai bayyana a matsayin darajarka. Wannan da shi Allah yake amfani ke ɗaukar sunayen mutane a duniya da lahira. Imamu Ahmad bin Hanbal da aka yi gagar mutanen zamanin shi. Ahmad bin Hanbal malami ne da ya riƙe tutar tauhidi, aka ce imami ne shi a abubuwa da yawa, daga ciki hada talauci. Imamun fi sunna, imamun fil faqri, limami ne na talauci. Kuma wannan limami talaucin da ya rayu a cikin shi bayan waɗannan sarakuna tun daga kan Ma'amun da ainihin wato Mu'tasim da Alwathiq da Mutawakkil, waɗanda suka yi ta zaluntar shi, na ƙarshen su da ya zo daga baya ya gane wannan malami ne na Allah, ya ce a je Baghdad, a je ainihin garinsu, a taho mai da shi inda yake. Malam Ahmad Hanbal ya ce a yi haƙuri, ba zai iya zuwa ba, shekaru sun mai yawa. Aka takura mishi sai ya zo. Ya zo aka nuna mishi duniya cewa za a mai kaza, za a mai kaza, za a mai da shi babban mai kuɗi attajiri saboda darajar iliminsa. Sai ya ce to ai wannan bala'in ya fi wanda ya biyo ya fito. Ce hadhihi ashaddu min tilka. Ya ƙi yadda suka buga duniyan nan ya yadda ma ko da ɗan alheri da ƙanƙani, amma ya ce a ce wallahi ya fi ganin darajar shiga gidan yarin nan fiye da wannan alherin da za a mai. Da haka suka ƙyale shi, dole ya koma garinsu. Halifan ya roƙe shi cewa don Allah to zan dinga zuwa da din neman shawara. Ahmad dan Hanbali kenan. Shedan kanshi sai da ya yi confessing cewa ya gaza daga batar da wannan bawan Allah. Ran da zai mutu, shedan ya zo ya fito mishi da wata sura ya ce ka ji daɗi Ahmad dan Hanbali, na yi na yi na batar da kai na kasa. Sai ya ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari daga kai. Ma'ana yanzu inda shi wani mai san duniya ne sai ya ce ha mu na wasa ne, shi ke da shedan ya batar da shi a daidai lokacin. Aljani ne aka ba da labari ya shiga jikin wata baiwa Allah, da aka zo aka ga Ahmad dan Hanbali sai ya ce ga takalmin shi a je a bugawa jikin baiwa Allah nan. Ana zuwa kawai aljani ya fita. Ce me yasa? Ya ce ai wannan mutumin tunda ya ji tsoron Allah dole mu ma tsorace shi. To ita ce ka'ida, idan ka ji tsoron Allah sai Allah ya sa mutane su ji tsoron ka. Idan kuma ka ji tsoron mutane sai Allah ya cire ma kowa ainihin wato kwarjininka. Idan mutane kake jin tsoro ba, wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa mutane su ji tsoron shi. Wanda ya ƙi jin tsoron Allah sai Allah ya sa mutane su raina shi. Ka duba ga yadda mutane suke tsoron Malam Albani da sarakunansu da 'yan siyasarsu da ainihin malamansu. Duk inda ya shiga haka yake shiga da karama shi saboda ya kwatanta tsoron Allah. Allah ya ji kanshi da rahama. To irin waɗannan mutanen jama'a da haka Allah yake wanzar da sunansu. Jiben da Allah ya wanzar da sunan Ahmad ibn Hanbal, irin su Imam Malik, irin su ainihin Imam Bukhari, da duka haka malaman Allah sunansu ke wanzuwa zamani bayan zamani. Allah baya bari su wulaƙanta, Allah baya bari bayan su ta lalace. Don haka ya kamata mu ɗauki wannan a matsayin izina insha Allah. Faktar al-qa'ida fakhtiyarul qa'idi yakhda'u li maslahatil muslimina. Zaben ainihin wato shugaba yana faruwa ne, yana rankwafa ne ga maslahan musulmai. Wane ne aka ga ya fi cancanta? Lali qabilatin, ba wai saboda kabila ba, au qaumiyatin, ko kuma saboda suwa ne su ne 'yan gari kaza, ko kuma 'yan yanki kaza, ko su ne 'yan jam'iyya kaza, ko su ne stakeholders akan manufa kaza. Ba wai saboda haka ba ne. Ana duba kawai waye wanda ya fi cancanta. Ya kamata 'yan siyasa masu ji tsoron Allah akan wannan. Wani kawai dan maslaha shi kadai sai ɗauko wani ya imposing wa al'umma gaba ɗaya ya ce dole sai wani. Mutane suna so ba sa so a je a yi murɗiya, a yi danniya, a ce shi ne, ko za a kashe, ko za a yanka, ko za a kaɗa, ko za a raya. Sarkin gargajiya ne za a sa, ko shugaban ƙasa ne, abin shugaba ne na siyasa, ko wane ne za a saka. Har wani ma ya taɓa alfaharin cewa in duk mutanen garin za su ƙare sai an naɗa wani shugaba wanda mutane ba su so.
Sannan ya kai ɗan siyasa wanda ake so a sa ka akan mutanen da ba su son ka, ka ji addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baka akan mutumin da yake shugabancin wanda ba su san shi. Hadisi ne Imam Muslim ya rawaito ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi sharrin shugabanni daga cikin shugabanni shine wanda yake tsinewa mutanen shi, su ma suna tsine mai. Kaga suna tsine mai saboda ba su ƙaunar shi, shi ma yana tsine musu saboda ya san ba su ƙaunar shi. Amma ba a ce su mafi sharrin mabiya ba ne, shi kaɗai aka yi wa baƙar lamba cewa shine mafi sharrin shugabanni. Mafi sharrin shugabanni, manzo Allah ya ce shine wanda mutanen shi ke tsine musu, shi ma yana tsine musu. Galibin da ka samu talakawa suna tsine wa shugabanni ko? To kuma je ka zauna cikin shugabannin, su ma ka suke tsine wa talakawa. To irin wannan shugabannin mafiya sharrin shugabanni kenan. Talakawan fa manzo Allah bai magana akan sa nan ba. Ina fata mun fahimci wannan. Magana da ya kan shine ce su yi kuma su yi haƙuri, su yi haƙuri, su kuma su daina tsinewa. Ina fata mun gane wannan. To da haka kai da ake ƙoƙarin ai imposing ka akan al'umma, kai dan siyasa ko mai neman wani mukami, ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da wannan. In dai kai musulmi da kake son manzo Allah, to ya kamata ka canza tunani. Wannan gaba yana da matuƙar muhimmanci ɗaliban ilimi su karanta littafin a ainihin wato as-siyasatu shar'iyya li islahi ra'i war ra'iyya na Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, dan ka ga bayani dalla dalla game da tsarin yadda ake zaɓen shugabanni a musulunci. Wa yunzaru ila tuqatin fi nafsihi, za a kalli ainihin wato takawar da ke cikin ran wannan mutumin ne, la ila abaihi wa ajdadihi wa nasabihi. Ba za a kalli suwaye iyayen shi ba, suwaye kakannin shi ba, suwane ne ainihin dangantakar shi. Da mun ce za mu baka adar hadisi, sai a ce a nemi wane ne bafin latani ko mutumin ainihin wato a Muciya ko ba Kano, su ne za su zama suna dangantaka da Mala Albani, sai a ce shine daraktan Darul Hadis. Amma duk ba kalli wannan ba, cancanta kawai aka duba. Aka ga cewa Dr. Abdulrafiu shi ya fi kowa cancanta ya zama shugaban Darul Hadis bayan ainihin wato Mala Albani. Me yasa? Saboda Mala Albani ya yarda da shi 100%. Ya faɗa fiye da so 100 cewa a duniya babu mutumin da ya amincewa irin Dr. Abdulrafiu, kuma babu mutumin da ya san sirrorin shi irin Dr. Abdulrafiu. Malam Dr. Abdulrafiu ya san har lamba ainihin wato password na ainihin shiga banki don ɗiba kuɗin Malam Albani. Idan Malam Albani zai tafiya ya bagari, Dr. Abdulrafiu shi ke baiwa iyalan gidan Malam Albani duk abin da za su yi na kuɗi, shi ke ba su oda su yi kaza, kar su yi kaza. Duk yaron da ya laifi shi zai hukunta shi, duk mata da ta yi laifi shi zai je mata faɗa. Irin wannan amincin aka duba, kamar yadda amincin irin haka yake tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar. Ya wuce kawai tsakanin ordinary ɗalibi da ordinary malami, akwai aminci. To wannan aka duba, cancanta ita aka duba. Ya kamata mutane su san wannan, na nesa ne su ko na kusa. Abinda aka duba kenan aka bashi wannan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi dama ainihin wato riƙe wannan amana da idar da ita fiye da yadda muke ainihin wato anticipating. To duk inda za a naɗa shugaba, idan aka yi irin haka sai a zauna lafiya. Liman ne na masallaci, masallaci na hamsu salawat ne ko na juma'a, shugaba ne na anguwa, mai anguwa ne, ko shugaba ne na tafiya, shugaba ne na wa'azi na wata ƙungiya ko na wani ainihin wato association, ya zama an duba kawai tsantsar cancanta. Babu wani magana zoning, babu wani magana wai mu ne muka fi kowa daɗewa, babu wani magana wai mu ne ƙabila kaza ko 'yan gari kaza, ko kuma su wani sun daɗe suna yi mu ba mu yi ba. Duk babu wannan a musulunci. Waye ya fi cancanta kawai. Ina fata mun fahimci wannan. Mu ɗauki wannan a matsayin ainihin ƙa'ida, domin wannan fiqhu sira abin da ake nufi da shi shine manufa a faɗa kuma a yi aiki. Ba wai karanta kawai ordinary tarihi ne na Annabi da sahabbai ba, tarihi na abin da ya faru zamanin Annabi ba. A'a, ana so ne a karanta kuma a yi aiki da abin da ke ciki. Arrabi'a, gaba ta huɗu daga cikin fiqhu sira a cikin gazwatu Mu'ta, kana liqa'ul muslimina bil juyush rumiyya ragma kathrati adadiha wa quwwatiha wa sum'atiha murhiba lil arab. Haɗuwan da sojojin musulmai suka yi da waɗannan sojoji na Rumawa, duk da yawan sojojin nan na Rumawa, da yawan adadinsu da ƙarfinsu da irin yadda ake jin labarinsu mai ban tsoro a duka ƙasashen Larabawa, kana hadha sababan li khawfil qaba'il al arabiyya min al muslimina. Wannan ya zama dalilin da yasa gaba ɗaya sauran ƙabilun Larabawa suka fara tsoron musulmai. Da akwai ƙabilu na Larabawa da suka rena musulmai, suna ganin waɗannan mutanen da aka kora a Makka mu za mu iya maganin su. Irin waɗannan ƙabilu na Lakham da Hawazin da ainihin wato Judai da Qais da makamantansu, suna ganin kai, waɗannan fa wasu kawai mutanen Makka ne da suka gudu suka zo Madina, yunwa ta rarrake su, Wasu wanda ba su san abin da za su yi da kuɗinsu ba suka yi ta ba su kuɗi da gidaje da mata suna aura. Da haka za mu iya maganin su. Amma da suka ga sahabbai sun je sun kara da waɗanda kowa kuma ya yarda sun fi kowa ƙarfi, da suka gane to ba za su iya da waɗannan ba. Wannan ya ce mimma ja'ala al-adida min al-qaba'il tadkhulu fil islam ba'da zalika, wanda yasa da dama daga cikin ƙabilu ko suka ta shiga musulunci. To abin da ya kamata mu ɗauka a nan na darasi a zamanin mu shine, ashe a matsayin mu na musulmai masu tauhidi, masu aƙida, 'yan izala, salafawa, a da muka samu kanmu komai ƙarancin mu, kar mu bari a rena mu. Mai ƙoƙari mu yi abin da zai sa a gane muna da manufa kuma ita muke so mu cimmawa, don wannan zai sa mu samu ainihin wato karisma a idan mutane, duk da ba shine asalin manufanmu ba, kuma wannan zai ɗauka darajar addinin da muke yi, ko a ƙauye ne muke, ko a birni, ko a tsakankanin 'yan izala ne, ko a tsakanin 'yan bid'a ne, ko a tsakanin ko ina ne, idan muna da manufanmu da muke a kanta wadda za mu ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da ita. Ko da zuwa kai karatu a wani waje ka tarar an galabaici musulmai, in ka je sai ka ƙoƙari kai reviving ɗin MSS, ka dawo da ita. Ko da ku 'yan bautar ƙasa ne na ainihin NYSC ko aka tura ko waje, ƙoƙari ku raya MCAN, ku sunnantar da ita, ku sa ta akan turba irin ta ainihin alheri. Allah zai ba ku ladan duk wanda suka biyo baya akan irin wannan aikin, don ku nuna alfarma da kwarjini da kyau da abin da ke cikin musulunci na ainihin tsari. Da haka sahabbai addinin da suke haka suke. Kenan aikin musulunci aikin kowa ne, ba aikin wane ne kaɗai kowa na ba. Duk wanda yake da gudunmawar da zai ba musulunci bai bayar ba, babu shakka shi ke yin asara. Ina fata mun gane wannan. Alkhamisa, mas'ala ta biyar da malam ya kawo a wannan waje game da fiqhu sira a cikin ainihin wato a yaƙin Mu'ta shine mawqifu Abdullahi ibn Rawaha as-sahabi al-jalil, matsayin da Abdullahi dan Rawaha wannan babban sahabi ya ɗauka radiyallahu anhu, inda ma baka lamma tadhakkara ayatan min kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Sa'ad da ya kuka, Abdullahi dan Rawaha yayi kuka sakamakon ayar da ya tuna da ke cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wanda daga cikin ku sai ya zama ainihin wato mutum ne wanda illa wariduha, sai ya shiga cikin wannan wuta, kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan abu ne da Allah Ubangijinka ya riga ya rubuta ya tabbatar cewa hukunci ne an riga an yi shi cewa kowa sai ya shiga wuta. Wannan aya da ainihin malam ya kawo a nan aya ce daga cikin suratu ainihin wato Maryam ko, wadda Allah subhanahu ta'ala yake bayani game da ainihin cewa ranar kiyama kowa sai ya shiga wuta. Lafazin wariduha yana zuwa a cikin larabci da ma'anoni mabambanta. Yakan zo da ma'anar shiga waje ko kuma wucewa ta wuri. Ma'anonin guda biyu sun zo a cikin wani baiti na wannan mawaƙi da ake cewa Mutanabbi, da yake cewa wirdun idza warada al-buhairata shariban warada al-furata za'iruhu wan nila. Yana siffanta zaki yake cewa zakin nan wani bujimin zaki ne wanda idza warada al-buhairata shariban, idan ya zo, ma'ana in ya zo bakin wani ɗan tafki zai sha ruwa. Kaga warada nan idan ya zo bakin tafki, kamar yadda yake a aya da Allah yake cewa falamma warada ma a Madiyana ko ai falamma wasala ila ma'i Madiyana, yayin da ya zo wurin da ake cewa kogin Madiyana. To haka idza warada al-buhairata, in ya zo gun tafki shariban dan ya sha ruwa, warada al-furata za'iruhu, haniniya, ban san me kukan zaki ba da Hausa. Gurnani ko? Thank you very much. Gurnanin zaki ko da zai yi shine za'ir. To gurnanin sai ya ratsa kogin Furat da kogin Nilu. Kaga a can waradal buhairata ya zo kogi, nan kuma waradal furata ya ratsa kogin Alfurat, kogi wa Nila da kuma kogin Nilu. Wannan daga cikin ma'anoninta. Sannan ya daga cikin ma'anoninta shine ainihin wato kamar yadda na faɗa, ad-dukhul da kuma zuwa kusa da waje shine al-iqtirab da kuma al-murur. To wannan ma'anar ta larabci sai ta jawo aka samu saɓanin fahimtar malamai game da ma'anar ayar har tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba da hadisi yana na a cikin Sahih Muslim, yake ce ma Hafsa tana zaune a wajen, ya ce Duk mutumin da ya je Hudaybiya da kuma mai ma ɗayan? Badar ko? Badar da Hudaybiya, ya ce ba zai ci wuta ba. Sai ta ce a to ya za ka yi da ayar da Allah, manzo Allah za ka faɗa wa aya kuma, ya za ka yi da ayar da Allah ya ce wa in minkum illa warida? Sai ce ki mun shiru, ba ki ji abin da ya ce a gaba ba? Thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Daga nan kuma sai mu tserar da wanda suke da takawa, sai kuma mu bar ainihin zalimai. Azzalimai a nan ma'ana alkafiruna, wal kafiruna humuz zalimun. Malamai suka ce ma'anar ayan na nuna cewa kowane mutum sai ya shiga jahannama, amma yaya ne shigan? Shigan ko dai ya zama tsallakawa ta siraɗi kamar yadda hadisai suka nuna, ko kuma ya zama shiga ne kamar yadda wani hadisi ya nuna, ko da yake hadisin ya da matsala a isnadin shi, cewa za a shigar da kowa wuta sai ta zama ga muminai bardan wa salaman kama kanat li Ibrahim alaihi salam. Wannan hadisi isnadin shi da rauni, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Dalailun Nubuwa da kuma ainihin wato al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad ɗinsa, amma Nasiruddin Albani ya raunata isnadin shi a cikin silsilar da'ifa, da haka ba zai zama hujja kai tsaye ba. Har ila yau akwai magana da Ibn Abdul Barri ya kawo a cikin At-Tamhid da kuma maganganu wanda Ibn Kathirin ya yi a cikin tafsirinsa, shi da al-Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin ainihin Al-Jami' da Ahkam al-Qur'an, wa min qablihima Imam al-Mufassirina Ibn Jarir at-Tabari. Duka sun yi maganganu wanda conclusion ɗin magana shine cewa mutane za su shiga wuta dukkaninsu, amma shigan ya danganta ne kowa da gwargwadon imaninsa. Kamar yadda tsallaka siraɗi ɗin nan, siraɗin akan wuta yake, sannan kuma wani ma zai tsallaka bai sani ba, har an shiga aljanna wasu su ce an mana alƙawarin fa za mu bauta wuta ba mu samu ba ma. Kamar yadda ka san kana bacci a mota sai a wuce garuwa da dama baka san inda ake ba, sai ka farka ganka an kusa a kai inda kake tsammanin za a kai. Sannan Ibnu Kathir ya kawo ta magana cewa ƙarƙashin ƙira'ar da Ikrima yake karantawa cewa a nan aya tana nufin ne wa in minkum ai wa in minhum, su kafirai, domin ka bi ayoyin tun daga inda Allah yake cewa fa rabbika lanahsharannahum washayatin, lanahsharannahum, sai mun tashi su kafirai washayatin tare da shaydanu ko, thumma lanahdirannahum haula jahannama jithiya. Kaga nan ma lanahdirannahum, sai mun kawo su. Thumma lananza'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Sai ya ce wa in minkum illa wariduha, sai ya kawo da minkum. To a larabci kuma ya halasta yin haka. Ina za mu gane haka? Da Allah yake cewa a cikin suratul insan, a wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. A gaba me ya ce? Inna hadha kana lakum jaza'an. Kaga can wasaqahum, Allah ya shayar da su, damirul ga'ib, amma sai kuma Allah ya fasara wanda ce inna zalika kana, inna hadha kana lakum jaza'an. Da haka ya halasta a larabci canza damiri na ga'ib da damirul hadir. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka Ikrima yake karantawa da cewa wa in minhum illa wariduha. Ibn Kathir ya kawo wannan magana, ya yi dabdala a kanta. Da ƙarshe da ya ce abin da yake daidai shine al'umman musulunci, musulmai za su shiga wuta irin wannan shigar da manzo Allah ya kira ta da suna tahillatal Qasim, da ya ce duk mutumin da 'ya'yan shi uku suka rasu wanda ba su girma ba a cikin hadisin Bukhari da Muslim, sannan ya haƙura, babu abin da zai hana shi shiga aljanna. Lan tamassahu naru illa tahillatal qasami, wuta ba za ta.